Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu. Kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. A gaishe da mutan duniya gaba ɗaya. Yau na zo muku da wannan. Muna kiran shi hanshi dare. Da Hausa ban san sunan shi ba. Malami wanda kana yuridi, malami wanda kana neman jama'a su zo kai su aiki. Ɗan kasuwa mai neman jama'a, ɗan siyasa mai neman jama'a, mawaƙi mai neman farin jini, limami wanda yake so yayi farin jini, kai abu ne na farin jini, na mace wanda take so ta samu matsayi, namiji wanda kake so ka samu matsayi, ga aiki. Gashi. A wajena ba hasada. An naɗa mun wannan sunan ma yanzu ba hasada. Allah mai iko ne fa. A yau takwarana ya cika mutum 350. Eh, mutum 350. Takwarana kawai, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah. Duk abin da kake yin abun arziki ne, za ka haɗu da 'yan arziki wanda sun san halacci. Na gode muku. Wanda suka yi alheri na gode, wanda ba ku yi ba ma na gode. Duniya ne. Ko wane lokaci da abun da Allah ya tsaga. Kaga wannan, mu a area mu wannan, bari in baka kawai malami da baka da mustajab, za ka cire wannan ne da yawa. Iya wannan fa da yawa. Ka saka ƙwarya carbin da kake wurdi da shi. Sai ka ɗauki carbin ka saka ƙwaryan, sai ka zuba ruwa, ruwan zafi a kai ka rufe. In gari ya waye sai ka cire carbin ka ajiye. Ka nema gu mai tsarki ka yi wanka ɗaya da shi mai gida. Billahi lazi in kai malami ne ko ɗan kasuwa ko waye, ƙaramin kuɗi ba zai zo ba, masu manya manyan kuɗi ne za su dawo. In ɗan kasuwa ne ma take za ka samu hannun jari na babban kamfani. In ɗan siyasa ne, ɗan siyasa yanzu za ka ciro wannan da yawa. Ganye wannan fure na shi tirim, sai ka nemi busasshen ƙadangare a daka shi da wannan. Ka ringa zuba ruwa kana wanka. Duk wanda ya ganka zai maƙale ma kamar yadda ƙadangare yake maƙale a gini, ya baya faɗuwa. Kuma duk abun da ka sa a gaba, takarar da ka sa gaba za ka ci, sai dai in kai ka ga dama ka janye. In ba ka janye ba, billahi Allah zai baka sa'a za ka ci. Ko wane matsayi ne Allah ne ya bani wannan sirrin gashi, ni kuma zan baku fi sabilillahi. Wannan da kake gani billahi lazi akuya ɗaya ɗaya ɗaya, akuya ƙwaya 41 na bawa wani buzun jeji tukunna ya bani sirrin nan. Buzun jeji. Ka gani? Aikinka shine. Ka gani kuɗi da yawa na cire amma na baka fi sabilillahi. Me yasa? Na yi amfani da su sun yi. Na yi da yawa sun yi. Ni na iya abun ma ɗan adam baya ƙoshi ne a duniya kawai, in ba haka ba zan iya cewa na ƙoshi. Zan ba al'umma su ma su ƙoshi. Ka gane? Mace wanda ta nema aure sama da ƙasa bai yi ba, bai yi ba kwata-kwata, kin buga kin rawa bai yi ba. Maza maza ki nemi wannan. Idan kin samu wannan za ki daka shi. Kin daka shi yayi laushi sosai, yayi laushi inda ake daka. Ba akwai turmi, gindin turmin ba yana ƙasa ba, ana daka ya ɗan tara ƙasa kaɗan ai. Wannan ƙasan ne za ki ɗeba kaɗan ki yayyafa a wannan. Idan za ki zo ki kwanta sai ki ɗeba wannan kaɗan ki sa a ruwa ki wanka. Hajiya za ki ga abin mamaki fa. Jijiyan wannan shi muke kiran azazilu saboda me yasa shaiɗan ne jijiyansa. In kana so ka yi wani sharri ko kana so ciwon ido ya kama mutum yanzu ko ciwon kai ko kuma mai shi yana tsaye kawai ya ɓarke da zawayi, jijiyan wannan ne yake sa. Har shi suke cirewa su ba wa kare. Idan kare ya ji karen zai yi zawayi, mai shi yana tsaye a jama'a sai ka ga ya fitsari ko ya zawayi. Mai gida akwai sirrika. Kai da baka sani ba duk ne baka sani ba. Allah ya sa mu dace. Wannan yanzu idan na ce zan yi bidiyo a kai zan ɓata lokaci. Ni kuma na zo aikin transfer ne. Ko kuma malami, ɗan kasuwa ko ma waye ne da ka cire furen wannan da yawa. Ka nema sabulun salo da yawa. Ka nema ƙoyin kazan gida guda uku ka fasa. Ka juya a kan sabulun salon sai ka haɗa da wannan ka haɗa su gaba ɗaya ka kirɓa ka daka. Idan ka daka ya kama juna sosai mai gida, kullum da safe kafin ka fita kasuwa, don Allah ka ɗauki wannan sabulun ka yi wanka da shi ka ji. Za ka ga ikon Allah. Za ka tabbatar ashe mutumin nan fa abun da ya bani, ya bani ne ba don halina ba, ya bani don Allah. Saboda ko miliyon nawa na bashi ba zan iya biyan shi ba. Saboda gashi fa na ɗauki wannan abun na yi shi a rana ɗaya, a rana ɗaya na samu kaza. Tabbas akwai abun da ya sani. To ni yabon ma bana so, followers bana so, kuɗinka bana so, ka zauna gidanku, ka ɗauki sirri ka yi.
In ka ga ba za ka iya ba, ka bari. Mai gida, kar ka bani kuɗi ka ce za ka takura mun fa. Ban ce ka bayar fa, kai ka bayar. Kar ka bani kuɗi ka tura mun kuɗinka ka ce za ka addabe ni fa. To, saboda kai kafin ka tura kuɗinka mutane nawa? Kai da kanka ka yi tunani kafin ka same ni a waya shekara nawa kana bibiya na a hankali. To ka same ni muna magana da kai na fara aikinka ban gan ba, ka yi ta kira na, ka yi ta takura mun, no, bana buƙata. Duk wanda ya san bai da haƙuri kar yi ma ƙoƙarin kiran lamba na ko kuma ƙoƙarin WhatsApp da ni, ya bar ni kawai. Ya ɗauki wannan in ya yarda da shi ya yi, in bai yarda da shi ba ya bari shi. Lakum dinukum waliya din. Shi ne zancen mai gida. Ina son yi bidiyo da yawa amma ba time. Allah ya sa mu dace. Wata ran za mu yi bayani akai in Allah ya yarda.